Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da babban malaminmu, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a, wanda a cikin amincewar Allah a yau yana ɗakin namu na yaɗa labarai. Akramakallahu, a madadin masu sauraro muna ma maraba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai ɗora dangane da al'amuran da suka shafi addinin musulunci. Na'am, akramakallah.
To, Jama'a masu sauraro, idan ba a manta ba, makon da ya gabata na gaggabo wani bayani wanda za ka ce babu ko wata tantama yana da nauyi, kuma yana buƙatar a ce a yi ƙarin bayani saboda manufar musulunci a wannan ishu ko kuma a wannan lamari ta zama ta fito fili. Idan baka manta ba, maganar mu ta ƙarshe magana ce akan sha'anin wato abikiyar zama.
Na'am, gaskiya ne.
To, bayanin da aka yi makon da ya gabata, to nake so in yi wani abu mai kama da tishi ko kuma ka ce ɗarwaya ko ɗauraya, yadda dai kake so ka faɗa.
Na'am, akramakallah.
Nake ganin da zai yi kyau mu sake bin sawun aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Wannan aya ina fata da mu maza da mata za mu yi kyakkyawar fahimta akan wannan aya.
Gaskiya ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da yayi maku daɗi, ma'ana abin da kuke so daga matattaki waɗanda aka halitta muku ku aura. A nan abin da ya kamata mu yi la'akari da shi shine Allah a cikin tausayinsa da sonsa da mu da kuma sauƙaƙe biyayyenmu a wajensa da sauƙaƙe biyayyenmu a wajensa, ya ware mana wasu abubuwa masu cutarwa, ya ce to duk abin da ba wannan ba kwa iya amfani da shi. Misali, akwai matattaki waɗanda Allah ya ware, ya ce banda wance, banda wance, banda wance, to duk sauran mata ku kwa iya aura. Abin sha, ya ce banda wance, banda kaza, banda kaza, sauran duk kwa iya sha. Abinci, ya ce banda wani, banda wani, banda wani, raguwan duk kwa iya ci. Kayan sawa, ya ce banda kaza, banda kaza, raguwan duk kwa iya yi. A nan abin da nake so in faɗakar, ma tsaba lakum minan nisa'i, abin da kuke so ku aura na daga mateku waɗanda aka halitta muku ku aura. Dan kada mutum ya ɗauka ma tsaba lakum minan nisa'i mutum ya ce ai shi uwarsa yake so ya aura. Aha, to kaga banda abin da dai aka ware aka ce banda wance, banda wance, to ragowar wacce kake so ka aura.
Gaskiya ne.
A nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masna, ko biyu, wa thulatha ko kuma uku, wa ruba'a ko kuma huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, idan ya zama ba za ku iya ɗaukar su ba, ba za ku iya tafiyar da rayuwarsu ba, ba za ku iya jagorancin su ba, ko kuma ba ku da hali mai kyau na jurewa gwagwarmaya da kwaramniya da hayaniya da cacaniya tasu, fawahidatan, to mutum ya auri mace ɗaya tak. In ma abin ya yi ƙasa, ya tarar da ƙaramar wadata, ko kuma ya tarar da ƙuncin zuciya, ko kuma ya tarar da ainihin wato rashin iya, ba a shirya ba domin a ɗauki nauyin wannan kacaniyar da wannan hayaniyar, ya ce to a auri baiwa. To baiwa tana da magana ne?
A'a.
To ai shi kaga shi ma tunda baiwa ba ta da magana, shi ma ai bai da magana.
Sosai ma.
Tunda mutumin da ya auri baiwa, kaga ɗansa mene ne? Bawa ne.
Haka ne.
To abin da nake so a nan, mu yi wa musulunci adalci. Amma fa daga nan, Malam Usman, kada mu yi nisa. Ina son in tuna mana cewa ina so in yi magana ne da hankalin namiji wanda musulunci ya saita, ba wanda wani tunani ya saita shi ba. Ina so in yi magana da mace wacce musulunci ya saita ta, ba wacce wani tunani ya saita ta ba.
Gaskiya ne.
Domin musulunci yana da nasa tunani kamar yadda tun farko aka faɗa. Kuma akwai, ba za ka hana masu sauran tunani su yi nasu tunani ba. To wanda musulunci ya saita shine nake magana da shi.
Haka ne.
Namiji ne ko mace ne. Abin da za mu tsinta a nan na farko, kamar yadda na faɗa makon da ya gabata, mace duk yadda ta ƙasura, duk yadda ta girma, duk yadda ta gunguma, to ba za ta iya tilasta wa mutum ya aure ba. Matarsa ba za ta sa shi ya aure ba. Maganar ta fito?
Tana fitowa.
Don ba huruminta ba ne.
Na'am.
Tun da ba huruminta ba ne ta sa ya yi wani aure, to kuma ba huruminta ba ne ta hana shi. Tun da mace ba za ta auri namiji ba, sai dai namiji ya auri mace.
Lokaci guda.
Saboda haka kaga ba huruminta ba ne kenan. Wannan magana kwata-kwata ba da mace ake ba, da namiji ake. Ku maza, ku auri abin da kuke so ku aura na daga mateku. Ɗaya kuke so, biyu kuke so, uku kuke so, huɗu kuke so, nan ne boda. Kada a wuce huɗu.
Na'am.
Kaga a nan wato Allah ya halitta wa maza, mata ba su ta cewa a nan.
Haka ne.
Magana ta ɗaya kenan. Na biyu, tunda Allah ya ce ma taba, fankihu ma taba lakum, kaga wani abu ne wanda malamai suka ce to au, to ai abin nan kuwa ba wajibi ba ne, tunda aka ce kana da zaɓi. Nikan ba da misali, Malam Usman, da cewa mutum ne ya yi baƙo, yana son ya karrama baƙon nan. Baƙon nan yana da girma a wajensa. Sai ya shirya masa nau'i daban-daban na abinci, nau'i daban-daban na abin sha, nau'i daban-daban na kayan nama. Sai ce to ai bismillah, sai a duba a ga wani ake buƙata.
Haka ne.
Kaga a nan an yi masa abin da za a yi masa, an nuna masa yana da girma, an karrama shi.
Gaskiya ne.
To idan gaba ɗaya ce ai azumi nake yau, zai ci?
To fa. Haina.
Kaga ba zai ci ba.
Sai dai
Amma dai an girmama shi. Ko kuma ya ce a wallahi duk waɗannan ababen ba wani abin da zan ci saboda likita ya hana ni, duk gashi kaza kaza kaza. Kaga a nan shi aka yi wa, shi yake da damar ya ci ko ya ce ba zai ci ba.
Na'am.
Maganar ta fito?
Tana fitowa.
To zan ba da wani misalin.
To shikenan malam.
Mutum ne ya yi baƙo, sai zamanto shi baya da hali. Abin da yake da shi koko ne da ƙosai. Shi ma da kyar aka samu.
Allahu akbar.
Aka zuba wa yara, aka ebo wa baƙo. To a nan dan Allah akwai a duba a ga me ake so? Kaga ba magana a duba a ga me ake so. Saboda haka ka ci ko kuma ka kai ni da yunwa. Shi kenan magana kenan.
Gaskiya ne.
Aha, to karatun ya shiga kenan, Malam Usman.
Da ƙaramar wadata.
To saboda haka kaga a nan, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da kuke so na daga mateku, ku maza. A nan idan mace ta samu saiti na musulunci, ba daidai ba ne ta shiga hurumin namiji. Shi kuma namiji a nan idan ya samu saiti na musulunci, idan ba ya da gashin wance, bai kamata ya kitsan wance ba.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Tana fitowa malam.
To duk wanda banda wannan, Malam Usman, ka aje wannan gaba ɗaya.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya tsara halittar mutane suna da ban mamaki wajen tsarin halittarsu, wajen buƙatar ainihin shi kansa auren ko zama da macen. Ai ba wajibi ba ne.
Haka ne.
Yawwa, ba wajibi ba ne. Saboda haka yakan ɗauro ya zama wajibi, amma kuma ba wajibi ba ne. Me yasa bai zama wajibi ba? Saboda yanayin yadda Allah ya halicci mutane.
Na'am.
Wannan shi yasa ya zama ba wajibi ba. Amma kaga sallah ai wajibi ce akan kowa, mai lafiya da mara lafiya. Yawwa, to a nan magana ta biyu, Malam Usman, da ya kamata mu bi sawunta. Shin yanzu misali, tunda abin nan Allah maza ya baiwa dama, Su kuma maza ana son su yi tunani, za su iya ko ba za su iya ba.
Na'am.
Domin akwai gayyar soɗi, akwai misalin wanda abokanansa za su ziga shi, akwai wanda yake zai ga cewa haka kawai kuɗi ne ke mintsininsa.
Haka ne.
Babu buƙatar da za ta sa a yi auren. To kaga a nan har ila yau, kafin in gama wannan maganar, ya kamata mata su gane cewa akwai namijin da koda da kuɗi za a ƙara masa, shi mace ɗaya zai aura, ra'ayinsa ne. Kuma in zai zama multibillionaire, to ba zai auri wata ba. Ra'ayinsa ne wannan, kuma musulunci ya halitta masa.
Gaskiya ne.
Magana ta fito?
Tana.
To saboda haka a nan ne nake fata mata za su tara hankalinsu. Idan Allah ya sa kika dace da wanda ra'ayinsa shi ba sai ya auri wata ba, ɗaya ta ishe shi, ke ya aura, to shi ke nan ki lallaɓa kayanki, asirin ki rufe, ku ta tafiya. Amma idan kika auri wanda yake shi ke baki ishe shi ba, ko kuma buƙatarsa sama da ke ce, ko kuma san hayaniyarsa, ke hayaniyarki ta yi masa kaɗan.
Haka ne.
Maganar ta fito?
Tana fitowa.
To saboda haka ke baki da ta cewa.
Haka ne.
Abin da ya kamata, za a yi karo da dutse da kwai.
To ai ko akwai matsala.
Akwai matsala, akwai matsala. To Allah ya ce an baka dama ka yi, kana da dama, kana so ka yi, ka ce za ka yi, wani ya ce ya hana ka. Da shi da Allah wa yake da dama? Allah ke da dama.
Gaskiya ne.
Allah ne ya ce ka yi in kana da hali. Kuma ya zama kana da hali, kuma kana son ka yi. To kuma sai wani ya zo ya ce Allahumma a'a.
Ya zo da kuma wani abu daban.
To an zo da wani abu daban. To kaga a nan in dai mace ta samu saiti na musulunci, sai ta ce to ba fa hurumi na ba ne.
Allahu akbar.
Huruminsa ne. Saboda haka yanzu abin da zan yi, Allahumma sallim sallim.
Kawai.
Wannan baiwar Allah da za ta zo, Allah ya samu zauna da ita lafiya. In ta zo da wata bakan aniya ne, Allah ka tsare ni ka mayar mata da abinta.
Kyakkyawan fata.
Amma zancen ki ce a hana, to wannan ni ina ganin ba mai cin bace. Kuma a duk lokacin da aka yi yunkuri a hana, to ruwa ake ƙara faɗawa ko kuma rami ake ƙara faɗawa.
Malam, kamar yaya?
Yawwa! Malam Usman, a yau akwai wasu mata da za ka ce, really ba shakku nake ba, Turawa ne suka wanke kwakwalensu, suka kimsa musu cewa ke kaɗai za a zauna da ke.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ai Mr. Wane matarsa ɗaya ne, Mr. Wane matarsa ɗaya ce, Mr. Wane matarsa ɗaya ce. Saboda haka ke ma tun da kin yi karatun nan, shi ma yi karatun nan, dan me za a ce a yi wata?
Ka ji wani ra'ayi na daban.
Aha, to shine wanke kwakwalwar. Wanke ƙwaƙwalwa ce, shi yasa tun farko na ce ina magana da macen da musulunci ya saita ta, take kan fahimta da yadda ta musulunci, ba wacce wani tunani ya saita ta ba.
Na'am.
To wacce misali ita kullum abin da take tunane Ingila, America, Rasha, China, ina ne, ina ne, ina ne, wannan ina ita ina musulunci? Ba ra'ayin musulunci take ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan ya zama haka, aka ce yana so, ke kuma kika ce a'a, to duk motsin da zaki nake hana, ke ce ƙasa. Abin da ya samu Usman, shi saɓan Allah ko jayayya da Allah ba abin da za ta kawo wa ɗan adam sai matsala da kuma ƙara shiga duhu.
Na'am, akramakallah. Wayyazu billahi.
Akwai da na so in zo da wani littafi. Akwai yanzu abin da wannan abin da wanke kwakwalen da aka yi wa wasu mata suke ganin cewa a'a, ai su wato daga su shi kenan ba wasu, su kaɗai za a aura.
Eh, saboda
Ina tuna ina ƙara nanatawa, ba idea ba ce ta Bahaushe, ba tunane ba ne na Bahaushe, ba tunane ba ne na musulunci. Wanke kwakwalensu aka yi, tunanin wani guri ne ya zo masu, abin da Larabawa suke cewa fikira mustaurada. Fikira mustaurada, ma'ana tunanin daga wani waje aka zo aka kimsa wa mutum shi.
Brainwashing.
Zan faɗi hujjata.
Na'am, akram.
Yanzu gashi wannan abin cijewa da ake yi cewa dole sai ni kaɗai, ko da halin ƙaƙa, ko ana ha maza ha mata, sai ni kaɗai. To gashi ya so mu haihuwar illa yanzu.
Kamar yaya, malam?
Auren sirri ya zo.
Auren sirri kuma?
Auren sirri, eh, wani aure da ake cewa.
Na malam.
To yanzu gashi matsala ta zo, permanent day ya zo. Matsala bata fito ba?
A ba karama ba ko.
Ta fito. Ita wacce wata mace da aka yi hira da ita, kowa ya ji. Saboda haka a faɗa cewa ita abin da ya bata mamaki, ya bata haushi, ita ta hana mijinta ya mata kishiya.
Gaskiya ne.
Yayi yayi ya yi mata kishiya, ta ce Allahumma a'a. Ta hana shi, bata ankara ba, ashe ya ji yayi wannan permanent day din.
Eh.
Sai da ya rasu wannan auren na permanent day ko?
Eh.
Yau wato saboda ai a faɗa daidai.
Akaram kallahu.
Aure ne abin da Laraba ke cewa shine nikahu sirri. To bata ankara ba sai da mutumin ya mutu, matar ta zo da 'ya'ya take faɗa cewa ita matar wane ce kuma wa'annan 'ya'yansa ne. Ta ce to wannan abin ya fi damunta, ya fi ɓata mata rai. Ta yi ta yi ta hana shi, ya ƙiya. Gashi yanzu ga abin da ya je ya yi. Aka ce to yanzu ke da wannan abin ya faru, da a ce ki bashi ya auren, ta ce wallahi da na san abin da zai yi kenan, to wallahi da na bashi ya yi auren.
To kaga ƙiya kenan.
Shi nake gaya maka. Kullum aka ce za a yi jayayya da Allah, to ruwa ake fadawa ko kuma rami ake ƙara fadawa.
Tsindan makwa.
Yanzu ga shi dai yanzu wannan matsalar ta hudo. To wannan auren sirri ko permanent day a musulunci haramun ne. Yawwa, wannan shine abin da malamai da yawa suka tafi a kansa. Saboda me? Akwai littafi Shehu Ibrahim ya yi magana a kai. Sha'afa ne da na zo da littafin.
Na'am, akramakallah.
Yawwa, ya yi magana a kai, ya ce wannan auren ya saba wa tsari na auren musulunci. Da malamai suka yi ta bayani a kai sai suka ce to amma a nan abi a hankali, saboda shi auren sirri ba ka ji shi. Aure ne da za a yi mutum ya auri mace daga shi sai ita, sai shaidu guda biyu. Ka gane?
Na'am.
Sai waliyinta. Ba wanda za a gayawa. An yi sharaɗi ba za a gaya wa kowa ba. Kuma ita take da rana, wannan tana da dare. Ka fahimta? To a nan sai malamai suka ce abin da ya so mu ruguza auren, su shaidun da aka kafa suka yi shaida kuma suka ƙi faɗa. Me amfanin shaida? An sa ka kai shaida amma kuma baka faɗa ba. To wannan yana daga abin da ya yamutsa wannan auren. Sannan kuma wannan aure yana da matsala. Matsalarsa shine, yaya za a ce mace ce za ta haramta maka abin da Allah ya halitta maka? Ba ta da wannan damar. Ko kuma tsoronta zai hana kai? To ala ayyi halin dai, ba wai filla-filla zan yi ba akan wannan bayanin na auren sirri, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa baya halitta. Ɓataccen aure ne. Wannan shine abin da mafi yawan malamai suka tafi a kansa, nikahu sirri. A nan su mata dabara ke ba sa yi. Shi yasa kamar yadda kwanaki Malam Usman nake cewa muna ba da shawara cewa waɗanda suke kula da syllabus, wato manhaja ta koyar da fiƙihu a makarantu na sakandire, musamman na arabiya da kuma na gaba da sakandire da jami'a ma, a ƙara yawan abin da ake koya wa ɗalibai mata na al'ahwal ash-shakhsiyya, ma'ana sha'anin auratayya, zamantakewa ta aure.
Akramakallah.
Saboda akwai wani tsari da malamai, wasu malamai suka ce yana da an yarda da shi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minuna inda shurutihim, muminai suna nan akan sharuɗansu, illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman, sai dai sharaɗin da ya halitta haram ko ya haramta halal. A nan abin da ake magana, da mace idan za a aure ta, ta ce wani aure kake so kake ka aure ne? Ce so nake in aure ki wance. Ta ce to ina da sharaɗi. Ya ce me sharaɗin? Ta ce in ka aure ni ba za ka auri wata ba, ni ba zan karɓi kishiya ba. Ya ce habba wance, wa zai same ki kishiya? An gama, rubuta ka bani, yarjejeniya ce muka yi da kai na ni wane ina tabbatar da wanda abin ya shafa zan auri wance kuma ba zan mata kishiya ba har abada. Aka ba ta takarda. To anan fa baka isa kai mata kishiya ba. Saboda me? Saboda ba aure ne ta hana ka ba, a'a, kai mata kishiya ta hana ka. Dama auren ai an halitta maka ne, fankihu ma taba lakum, abinda ya maku daɗi, biyu ko uku ko huɗu ko. To shikenan sai wani kargage ya zo ya same ka Ƙargaggen nan da ya same ka, ya lallaɓe ka, ya kanannaɗe ka, sai ka ce ka haƙura da wannan abin da Allah ya baka, ka haƙura da wancan, ka isu da wannan.
Na'am.
Maimakon ka iya auren mace biyu, uku, huɗu, to wannan ɗaya ta ishe ka tun da an yi yarjejeniya. Malamai suka ce to a nan ba za ka iya ƙara mata wata amarya ba. To amma abin da yake faruwa a nan, ba a wannan sharaɗin.
Na'am.
Ba a yi, aure kawai ake ɗaurawa. In aka ɗaura aure, shi kuma in ta zo ta so miƙe kafa, sai ta ce Allahumma a'a. In aka ce za a yi a biki ya zama, ta ce ita bata san wannan ba.
Haka.
To a nan, Al Usman, kamar yadda nake ƙoƙarin bayani cewa wannan lamari fikira ce mustaurada, tunane ne wanda aka zo wa mata da shi, aka wanke kwakwalensu. Ka san me yasa? Ka dawo a cikin rayuwar Bahaushe ko ka dawo a cikin rayuwa ta maguzanci.
Na'am.
To ai misali, mace nawa mutum zai aura a cikin maguzawa? Mutum zai auri mace biyar, takwas, 10, 20, har akwai masu auren mace 50. Akwai su, kuma ka bincika ƙabilu na ƙasan nan ana yi. Kuma a zamanin da kafin musulunci ya zo, abin da ake yi kenan. Amma musulunci da ya zo sai ya ce a'a, mace huɗu kawai za a aura.
Haka ne.
Shi kuma abin da ya sa musulunci ya ce mace huɗu, saboda maslahar su matan.
Gaskiya ne.
Idan misalin aka ce an raba kwana, kwana biyu, kwana biyu, kwana biyu, kaga shida kenan.
Na'am.
To kwana biyu, kaga kwana takwas kenan.
Na'am.
To kaga idan aka ce an wuce, to wata mace in har aka wuce wannan, to a gaskiya an kware ta. Musulunci ya ce to ba za mu taɓa mutuncin kowa ba, ba za mu taɓa haƙƙin kowa ba. Kwana huɗu, I mean, mace huɗu, kwana biyu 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 biyu, kwana ya dawo ya zagayo maki.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Ta.
To ai kaga wannan tsarin na musulunci shine tsari wanda yake ba shakata ba. Wancan wanda za a ce a auri mace 10 ko 30 ko 40, wata ma sai abin da ya yiwu.
Gaskiya ka.
Maganan ta fito?
Tana fitowa ma.
Kuma zamanin Saidi Umar ya zo ya ƙara ƙarfafa wannan abin tare da shawarar kanan aikinsa cewa mutum ba zai tafi ya wuce mudda wacce har matarsa za ta matsu ba a yi transfer sai dawo gida ba.
Da sojojin yaƙi.
Na sojojin yaƙi. To kaga a nan abin da nake so in ce, su matan yaya suke zama na maguzawa?
Na'am. To.
Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, amma bincika har Turai ɗin, ai wannan tsarin a da haka ake.
Haka.
Tunda muna da bayanin Yahudawa da Nasranawa suna auren mateku, kowa gwargwadon ƙarfin da yake da shi.
Gaskiya ne.
To daga baya ne aka zo da wannan tunanan, aka kuma wanke kwakwalen wasu suka karɓi wannan tunanan cewa sai mace ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan ka dawo ka fita daga maguzanci, sai ka dawo musulunci. Sahabban nan, manyan sahabban nan guda huɗu, kowane tarihinsa ya tabbatar da mata huɗu huɗu yake da ita.
Na'am. Haka ne.
Kowa yana zaune da mace huɗu huɗu ne. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai matansa wanda suka yi masa takaba guda tara ne.
Haka ne.
Kaga wannan, idan su wa'annan za su zauna ko ma yaya suka zauna, sai ka ce to a ce mace ita kadai za a zauna da ita. Wannan wani tunani ne da aka kawo wa mata daga Turai, aka wanke masu kwakwale kuma suke neman su zauna a kai.
Ai, ya zo.
Amma ba tsari ba ne na musulunci.
Gaskiya ne.
Banda wannan, Malam Usman, ka dawo nan ƙasar Hausa bayan zuwan musulunci, za ka samu da wahala ka samu dattijan da ba mata huɗu yake aure da su ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Matan nan za su zauna lafiya lau, a zauna har ma 'ya'yansu, wallahi wani yaron ba zai san wace ce babarsa ba.
Gaskiya ne.
Saboda me? Ɗakin wance yake, ita ke masa wanka, ita ke sa mai kaya, ita ke sa masa abin nan, shafa masa mai. Idan bai da lafiya, ita za ta rinka treating ɗinsa. Amma ga wacce ta haife shi ga ta can, ita kuma ɗanta ɗan, ita kuma za ta rene shi. Haka za a rinka zama na mutunci da girmama juna.
Haka ne.
Kaga wa'annan dalilai idan sun shiga, sai su baka ƙwarin gwiwar ka fahimci cewa eh, tunanan nan na sai ni kaɗai, to daga Turai ya zo ko kuma daga waje ya zo.
Sosai.
Amma ba daga cikin musulunci ya zo ba, kuma ba al'adar Bahaushe ba ce.
Gaskiya ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala, Malam Usman, mu gane cewa ba zai taɓa cewa a yi abin da ba zai yiwu ba.
Sosai ma kuwa.
Ba zai taɓa cewa a yi abin da ba za a iya ba. Amma dai kullum kamar yadda nake cewa, a iya kiyawa.
To.
A iya kiyawa. Saboda idan muka duba, Malam Usman, mace da aka ce ta zauna, Idan mijinta yana so ya yi ƙari, shin a bayani karatun baya, a ina ne aka samu kafa da za a tauye mata haƙƙinta? Musulunci ya ba da kafa?
Ina.
Ya ba da ƙofa?
Ina.
Ya ba da dama a ci mata mutunci? Ya ba da dama a rage mata daraja ko haƙƙi?
Ina.
To ai kaga idan abin nan ya zama haka, sai ka ce to ya kamata macen da tunanin musulunci ya saita ta, ya kamata ta yadda da tsarin Allah, ta yadda da hukuncin Allah.
Haka ne.
Idan Allah ya sa ta dace da mijinta dama bai da ra'ayi, shi ke nan huta roro, waken gizo ya ƙiyaya.
Gaskiya ne.
Babu matsala. Amma mijinki yana so ke ki hana, to fa matsala za ki jawo muku, ko ta kusa ko ta nesa.
Haka ne.
Kullum in aka ce za a yi kokowa da harkar Allah, to wanda zai kokowa da harkar Allah shine zai faɗi ƙasa.
Sosai ma kuwa.
To saboda haka wannan bayani ba wai wani bayani ba ne wanda yake na daban, bayani ne duk mutumin da yake ya rayu a area musulunci ya san haka yake.
Na'am.
Banda wani, Malam Usman, ina fata za mu yi tunani a kwakwalenmu, mu maza ko mata.
Na'am.
Idan misali ka ɗauka mace wacce ta ce ita kaɗai za a aura, shin tambayar da za a yi, ba ta haihuwar 'ya'ya mata?
Na'am.
Ba ta haihuwar 'ya'ya mata?
Tana haifa.
To 'ya'ya mata ɗin nan, idan kowa ya tubure ya ce ɗaya zai aura, yaya za a yi da 'ya'yanta da 'ya'yan wasu masu haihuwar 'ya'ya mata?
Kuma haka ne.
Kaga akwai buƙatar gyara na Malam Usman.
Gaskiya ka.
Akwai buƙatar gyara. Wani abin za ka yi, wai ana barin halar dan kunya ko? Haka Hausa suke cewa ko?
Haka, Malam
Akan bar halar dan kunya. To saboda haka kaga wannan ya kamata a ce mu dawo da tunaninmu. Mu dawo mu rungumi tarbiyya ta musulunci da kuma tunanin musulunci.
Na'am.
Abinda ba haƙƙinka ba, kakka ce ka shiga.
Gaskiya ka.
Baka da dama, ba haƙƙinka ba ne. Haƙƙi ne namiji. Idan kuma ka ce ba za ka yi ba, cewa ka ba za a yi ba ko ba ka so, ba za ta hana a yi ba.
Haka.
Sai dai ta jawo maka wahala da kuma baƙin ciki da shiga halaka da saɓan Allah kala-kala.
Wayyazu billahi. Subhanallah.
Ka je ka cuɗanyu da mutanen da za su sa ka cikin saɓan da baka taɓa yi ba, baka yi zaton za ka yi ba.
Wayyazu billahi.
To saboda haka wa'annan duka haskakawa yan uwa musulmi ne, saboda mu dawo mu riƙi wato hukunce-hukunce na Allah da annabi, mu gansu da Allah, mu gansu da annabin Allah.
Gaskiya.
Ba za su taɓa shirya mana abin da zai takura mana ba ko zai rage mana haƙƙi ba.
Gaskiya ne. Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutukan al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. Na makaram kalla.
Shi sha'anin aure, Malam Usman, ɗaya ne daga cikin abubuwa na lada wanda ake raggabar da ake kwaɗaitar da mutane akan a yi shi.
Na'am.
To kuma wa'annan ababe su a tsari na musulunci suna nan, kowa da abin da Allah ya hore masa.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga wani, Malam Usman, Allah ya hore masa yawan sallah.
Gaskiya ne.
Wani kuma Allah ya hore masa yawan ambatan Allah. Wani Allah ya hore masa yawan azumi.
Gaskiya ne.
Wani Allah ya hore masa yawan ba da sadaka.
Haka.
Wani Allah ya hore masa yawan sada zumunta. Wani kuma Allah ya hore masa yawan karantarwa.
Allahu
Wani yawan wa'azi. To wannan idan ka fahimci harkar bayan Allah da tsarin Allah, kowa da abin da ya bashi ya shagaltar da shi.
Gaskiya ne.
Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane mutum an sauƙaƙe masa iya aikata abin da aka halice shi dan shi.
Na'am.
Idan misalin aka halice ka dan misalin sallah, to fa kai dare da rana fa sai sallah.
Gaskiya ne.
Ba ana magana ta farilla ba, a'a, ta nafila. Ko kuma yawan ambatan Allah, in aka hore maka shi, to kai fa kullum fa sai fa ambatan Allah.
Gaskiya ne.
To ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan. Idan mutum bai fahimci wannan ba, zai yi kuskure.
Na'am. Gaskiya ne.
Abin da ya sa, Malam Usman, akwai wani mutum ya taɓa zargin Imamu na Maliki, ya aiko masa da takarda: "Imami, ya za ku zauna haka?
Mutane suna can kafirai har yanzu da ko ragowar kafirai, a maimakon a je a yaƙe su a shigo da su musulunci, amma ka zauna ka tara mutane ka harɗe, sai kawai sai karantarwa kake. To ai kaga wannan imami ya gaya musu, ya nuna musu cewa ai wannan bawan Allah, mu abin da Allah ya horar da mu kenan. Kai abin da Allah ya horar da kai kenan, jihadi, a je yaƙi, a je yaƙi, a musuluntar da wannan, a musuluntar da wannan, a je wanda ya tumbe a yaƙe shi.
Haka ne.
Mu kuma abin da Allah ya hore mana, mu zauna mu karantar da jama'a addinin Allah. Wannan aiki ne, wannan aiki ne. Ba kowa ba ne zai iya yin komai.
Gaskiya ne.
Kowa akwai abin da aka hore masa.
Sosai.
Maganar ta fito?
Ta fito.
To haka nan ma ƙadiyya ta aure ita ma haka take.
Gaskiya ne.
Akwai wani Allah ya sa shi sha'awar aure yake, wani kuma a'a, shi fa bai da sha'awa.
Gaskiya ne.
Wani abin da wani abu daban ya fi so. To amma Al Usman, ni fa ina son in yi wata tambaya.
Na'am. To malam.
Shi sha'anin auratayya, ina ganin ko zan baka dama ka faɗi abubuwan da ran nan ka so ka shiga ka ce abin da yasa kaza mata ba sa so, ba wai saboda kaza kaza na ce aka bari da in na gama bayyana manufa da kuma saƙon musulunci, to in akwai masa tsinke sai a saka.
Akramakallah.
Yanzu misali abin da nake tambaya, mace me yasa ba ta son a auro mata wata? Ina fata mu yi tunani akan wannan. Shin kishi ne? To kishin nan fa a musulunci yana fa da fuska.
Kishin ma.
Kishi yana da fuska a musulunci, saboda malamai waɗanda suke bincike akan sha'anin soyayya sun ce muddin ba kishi to ba soyayya.
Haka ne.
Soyayya ita ke kawo kishi. Domin zan ba da reference, zan ba da muhallin shahidi da wasu baitutuka na Maulana Shehu Ibrahim.
Na'am, akramakallah.
Yake cewa: aliqtu bihi wan nasu fi sinatil ƙara tamatta'tu minhu ad-dahra idh kuntu mufrada وزوحمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لأحمد. Yake cewa aliqtu bihi, na rataya da san manzan Allah da ƙaunarsa, wannan su lokacin mutane fi sinatil ƙara, suna cikin gyangyaɗin bacci, tamatta'atu minhu dahara, zamani akai mai tsawo nike wato soyayyarsa, mutane ba su fahimci annabi ba, idh kuntu mufrada, saboda ni kaɗai ne a lokacin. Amma sai gashi ana son annabi, ana ƙaunar annabi, ana fahimtar annabi. Wa zuhimtu fi hadha zamani, sai gashi ana gogoriyo da ni da sauran masoya wajen soyayyar annabi, an yi yawa, ana gogoriyo, ana turmtsitsiniya.
Gaskiya ne.
Wa innani, amma ni, lafi giratin, ina kishi, mimman yaro Muhammada, wanda yake son annabi ina kishinsa, saboda abin da nake so shi ma yake so, ina kishi.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito? Kaga magana kishi ta fito nan saboda me? Saboda bayyana soyayya. Walakin ni, amma fa ni, jallaitu qabla sibaqim, na riga na ɗauki karen riga. Ka fi son wannan Hausar?
Na tsere.
Na tsere. Yau malam sun kwalwar da ta kafa tana ja.
Akram kallahu.
Wato karen tsere. To na ɗauki karen tsere kafin su shiga fagen tseren. Wa qad niltu tabrizal qurun, dama na samu tsere wa duk wani tsara na li Ahmada, wajen ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan Malam Usman, abin da nake magana, kaga wannan ya nuna Shehu Ibrahim yana son manzan Allah kuma yana kishin wanda yake son manzan Allah. Amma tambaya, kishin nan ya hana Shehu Ibrahim ya zaburar da mutane wajen son manzan Allah?
Ina.
Bai hana ba.
Gaskiya ne.
Hasali ma abin da ya sa ya kafa maulidi kenan, ya burin ƙasa shi saboda a samu masoyan annabin da yawa. A nan ashe abin da kake so, in wani ya zo yana son sa, bai kamata ya zama abokin gaba ba.
Gaskiya ne.
To idan kuwa ba haka ba, to fa ba haka ba.
Na'am.
Maganar ta fito?
Tana fitowa.
To abin da nake so, Malam Usman, a nan mu yi tunani. A iyayenmu mata su yi tunani saboda Allah, shin ba kya son a zo da abikiyar zama tsantsagwaron san ne, ko kuma a'a kin samu wani pipe kina ainihin wato fa'idanta, ba kya son wata
Malam, ita ta zo ta amfana.
Ba ta son ki zo ta amfana. To wannan shi shine abin da ni ban sani ba, Malam Usman. Kai da yake kafi ni karatu da yawa da kuma zurfin tunani, Malam Usman, kila za ka iya sanin dalili.
Wane mutum Akaram kallahu, wane mutum?
Saboda abin da ya sa, Malam Usman, ni na ga musulunci ya tanadarwa ke da kika riga 19 ta arziki, ita ma wannan an tanadar mata 19 ta arziki.
Haka ne.
Babu abin da za ta kare maki, babu abin da za ta tsare maki. Saboda shi wannan da aka haifa, dan me zaki ce dan ke kaɗai aka haife shi?
Ina.
Ai abin da Hausa suke cewa, nagari na kowa, mugu sai uwar da ta haife shi.
Wayyazu billahi.
Haka yake?
Haka ne.
To tunda nagari ne, ai ya kamata ke ma ki bata dama ita ma ta to kaga Mal Usman, ashe kaga tunda shi wannan ba a halicce shi dan ke kadai ba. Dama aya ta nuna dan mace huɗu aka halicce shi in yana da buƙata, da kuma ƙarin ƙwarƙwarori in yana da buƙata.
Haka ne.
To amma ke kin zo kin ce a'a, kin ce a'a, ba haka ba ne.
Ta kanka ne.
A Malam Usman, ayi kasa kasa, Malam Usman.
Akaram kallahu.
Kasa kasa, Malam Usman.
Akaram kallahu. Da ƙarfi suka ɗauko ne, malam.
To ai Malam
Ai ba wai da mu suke faɗa ba, da Allah suke faɗa.
Malam Usman, iyayenmu ne fa, abi a hankali, ai fahimta ce ba su yi ba.
Yawwa, to.
To ai yanzu ba gashi an biyo hanya ba, salin alin za su fahimta. Ai iyayenmu ne.
Insha Allah.
Saboda haka kaga a nan da mace za ta ba kanta ansa cewa mutumin nan soyayya ce ta sa nake kishinsa. To shi kenan. Haka ka'idar kishi take na soyayya? Ba haka take ba. Tun da gashi na faɗa ga yadda Shehu Ibrahim ya faɗa. Wannan shine misali na kishi na soyayya. To ai inda ka'idar kishi ce, da sai a ce Shehu Ibrahim ya ce duk ya dinga korewa annabi mutane.
A ina.
To amma kaga jawo masa mutane yake masoya. To kaga in ka auna wannan ka'idar, sai ka ce to shikenan, mata sai su bayyana da Allah su kuma nasu kishin wannan ne, ko kuma na a'a, ni kaɗai nake son in amfana banda wata. Ni fa ban sani ba.
Haka ne.
Yawwa, ni ban sani ba. Idan wannan kawai shi kenan, ni ya ina da amfana kuma wata ta matso kusa. To wannan ya kamata a yi adalci cewa abin ya yalwace ku, ba naki ba ne ke kaɗai. Saboda abin da ake gudu, irin waccan matsalar na ya sunansa da turanci?
Permanent day.
Permanent day.
Akaram
Irin wannan auren na sirri ya zo ya rinka samuwa, ko wata lalata ko wani sharrin da ya fi permanent day.
Wayyazu billahi.
Yawwa, amma kuma Malam Usman, gaskiya matan da suke cewa su in dai ba za a yi masa kishiya ba, mijin ya ma je ya yi zina.
Wa iyazu billahi.
To wannan su tubar wa Allah.
Iyazu billahi.
Su tubar wa Allah, sun yi katon sabo.
Gaskiya ne.
Wannan ba daidai ba ne.
Kuma wallahi malam, abin da yake faruwa
Ni ina ganin mace in dai ta karɓi saiti na musulunci, a'a, ba wani tunani ne ya wanke mata kwalwa ya saita ta ba. Wallahi tallahi, da mijinki ya je ya yi zina, gara in kina da kuɗi ki bashi yau maki a biki ya zama.
Gaskiya ne, malam.
Me kika rasa?
Babu.
Ba abin da kika rasa. Maganar ta fito?
Ta fito, malam.
To saboda haka Malam Usman, a tsari na musulunci, a ɗan adam, a rayuwa ta maguzanci, rayuwa ta musulunci, ta mata, ta saba zama da mata da yawa. Mace ta saba samun abokanan zama. Ba na so in tisa abubuwan da na faɗa a can.
Amma malam, nan
To Malam Usman, yawwa, to.
Mace ta fi son ta zauna da mata a cikin mata.
Na'am.
Me hakan yake nufi kenan?
A'a, ni na ce ta fi son ta zama cikin mata, cewa ne za ta iya zama da mata. Ma'ana abokanan zama. Kamar yadda rayuwa ta maguzanci za a auri mace 10, 20, 30, 50. A rayuwa ta musulunci za a auri mata huɗu. A rayuwarmu ta nan arewacin Najeriya, duk wanda ya san dattijo, in dai yana da hali, da wahala ka samu dattijon da yake da mace ɗaya tak.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za a ga mata uku ne, huɗu ne. Kuma suna zaune lafiya.
Gaskiya.
Eh, wannan wani abu ne wanda muka sani. Saboda haka nake cewa wannan tunanin daga baya aka kawo mana shi, aka wanke kwakwalen wasu mata aka sa musu shi.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito, Malam Usman?
Tana fitowa, malam.
Banda wannan, shi in aka ce maganar aure, ya kamata mu dubi wani ɓangare na haihuwa. Kullum magana can, in ba ki da gashin wance, kar ki kitsan wance.
A nan ya kamata su ma mazan, bai kamata mutum kawai ya sa sha'awa a gabansa ba. Maganar ta fito?
Tana fitowa.
Bai cika wa'ancan sharaɗan wa'anda muka faɗa ba.
Eh, guda biyar akalla kenan.
Yawwa. To ya aure. To in yayi wannan, kaga na tuna mana cewa ba da tsarin musulunci ya bi, son zuciyarsa ce, buƙatarsa ce.
Gaskiya ne.
To kaga idan aka ce mutum ko ya bi son zuciyarsa, bai tsaya iya inda Allah ya tsaye da shi ba, iya halinsa. To wannan gaskiya ya zo an zo kuma da wani abu su ma mazan.
Haka ne, su mata.
Yau domin a nan ita matar idan dai har baka da hali, to da wannan ta ɗaya da ta biyun duk cikin wahala suke.
Gaskiya ne.
Ta uku in ta zo, ita ce za ta ƙara shan wahala, ta huɗu ma haka. To saboda haka kaga tun da haka ne, wannan ya yi hannun riga da manufar musulunci da cewa mace ta zauna wajen namiji da zimmar aure.
Gaskiya.
Amma idan da hali, musulunci bai ce a tauye wa wata haƙƙinta ba ko kamar ƙwayar zarra.
Gaskiya ne.
Ko a taɓa mutuncinta ko ƙwayar zarra saboda wani dalili wanda ba na shari'a ba. Maganar ta fito?
Ta fito, malam.
To, a nan
Malam, ka ce akwai wanda ma auren a lokacin bai zama wajibi ba a kansa.
Akwai, ƙwarai kuwa, aure ƙwarai da gaske. To ai shi ka gane ko, kamar yadda na faɗa, yadda Allah ya halicci mutane shi kaɗai ya sani.
Gaskiya ne. Shi ya fi kowa sani.
Shi ya fi kowa sani. Saboda haka akwai mutanen da su falasifa, wato su falasifa masu ilimin falsafa.
Yauwa, da Hausa falsafa ake.
Masu ilimin falsafa. To su ka san wani hankali ne yake saita su, ba addini ba.
Haka ne, aƙil ba.
Kullum wanda hankali ya saita shi, to fa daji yake shiga.
Wayyazu billahi.
Saboda haka duk wanda ya fita daga saitawa ta musulunci, to daji zai shiga.
Gaskiya ne.
Saboda haka wayannan falasifa su a wajensu ba sa aure.
Masu ilimin falsafanci.
Ka san me yasa?
A'a.
Ba sa son su haifi ɗa.
To.
Saboda su abin da ke tunaninsu, haihuwar ɗa jawo masa matsala ne.
Kuma aka haife shi?
Eh, ai shi yasa ba sa auren, saboda kar su jawo wani matsala.
To.
Ai ka fahimta?
Na fuskanta.
Kamar yadda Yahudawa suke cewa duk wahalar da mutane suke sha a duniya mata suka jawo masu, saboda Sayyidatina Hauwa abin da ta yi na cin bishiya. Wannan tunani ne mara kyau, ɓataccen misali.
Sosai ma kan
To su ma wannan tunanin na masu falsafa shi ma ɓatacce ne.
Sosai.
Har akwai wani al-Ma'arri, wani malami ne na falsafa, ya rubuta a cikin wato littafinsa, wannan shi Ma'arri ɗin nan, cewa ai shi samar da ɗa kamar wani ƙaton laifi ne. Ka gane ko? Ya ce a rubuta a kan kabarinsa cewa wannan shine laifin da babansa ya yi, shi kuma bai yi wa wani laifi ba.
Kawo shi.
Magana ta fito?
Na'am.
Su a wajen malaman falsafa, wannan malamin ana cewa da shi al-failasoful lughawiyul mashhur al-Ma'arri Ahmad bin Abdullah, sunansa kenan. Su a tunaninsu inda hankalinsu ya tafi, kama haifi ɗa ka jawo masa matsala, saboda haka ka yi wani laifi.
Subhanallah.
Sai da ya mutu sai ce a rubuta a kabarinsa, haza janabu abi alayya wa ma janaitu ala ahadi. Ya ce wannan kabarin laifin da babana ya yi da ya haife ni, ni kuma ban yi wa wani laifi ba, ban haifi wani ba, shi yasa ban yi wa wani laifi, ban jawo wani dalilin wahala ba.
Tafa.
Maganar ta fito?
Tana fitowa.
To a nan abin da yasa na kawo wannan maganar, saboda ka tace fikira mara kyau, ka zo da fikira mai kyau.
Da kuma Gaskiya ne.
Fikira mai kyau, musulunci yana ganin cewa a haihuwa wata aba ce wacce take da amfani. Hankalin ɗan adam gyararre saitacce mai aiki da hankalinsa ya san mutum ya haihu to ya samu ƙaruwa.
Haka ne.
Shi yasa Bahaushe yake cewa ƙaruwa. Wanda ko bai haihu ba, ana gani irin yadda yake fama da baƙin ciki da damuwa. Haka ne?
Gaskiya ne.
Annabi Zakariya me yake cewa? Rabbi la tazarni fardan, ko Allah kada ka banni fardan. Allah ma'ana ka bani wanda zai gaje ni, ma'ana ka bani ɗa. Maganan ta fito? Kaga wannan shine tunani na musulunci, cewa mutum ya haihu saboda me?
Tana fitowa.
Ya samu ƙaruwa, Ya samu taimako, ya samu ci gaba da muradinsa na a ci gaba da biyayya ga Allah yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa.
Kishiyan shi wancan.
Kishiyan wancan ne. To kuma Allah ya dawo ya daɗa saita mutane, yake cewa duk abin da za ku yi ku iyaye, ku dubi girma na ku yi danni.
Allahu akbar.
‘Ya'ya, abin da za ku yi, ku dubi girma na ku yi danni. Yake cewa aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrab lakum nafa. Iyayenku da ‘ya'yanku ba ku san waye yafi amfani ba. Saboda haka duk wanda zai abu yayi danni, ni nace ayi yayi. Uba, iwa ‘ya'yanka kaza, ni nace, to kai danni. ‘Ya'ya, ku yi wa ubanku kaza, ni nace ku yi, to ku yi danni. Kaga da an saita kowa.
Kowa idan Allah.
Kowa idan Allah, an saita iyaye, an saita ‘ya'ya.
Gaskiya ne.
To kaga a nan fahimtar musulunci, aure yana da amfani saboda ta kansa ake haihuwa. ‘Ya'ya suna da amfani saboda ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi. Maganar ta fito?
Ta fito, malam.
To a nan akwai malamai na musulunci, saboda yadda waccan aya ta ce, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Daga nan sai malamai suka ce to abin nan kaga ba fa wai lalle ilalla ba ne.
Ko a mutu ko a yi rai.
A'a, yawwa, ya yi kyau, Malam Usman.
Akaram kallah.
Ba lalle ba ne ko ai mutu ko a mutu ko ai rai. A'a, abu ne an ba da zaɓi, wanda yake so ya yi, muddin zai iya kame kansa ga barin zina. Muddin zai iya kame kansa ga barin zina, kuma muddin idan yayi zai shagaltar da shi ga barin samun wani alheri.
Haka ne.
To ba sai yayi ba.
Haka ne.
Maganan ta fito?
Ta fito, malam.
To a nan sai aka samu wasu malamai waɗanda suke ganin cewa su a'a, ba za su yi aure ba.
Subhanallah.
Amma ba su da suka akan aure. Suna kwaɗaitarwa akan a yi aure, amma wani abin ne wanda suke ganin su sun fi son sa fiye da aure suka shagalta da shi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ku waɗanda kuke muminai, Allah yana ɗaga matsayinku, amma malamai masu ilimi a cikinku darajoji ake ɗaga su. Maganar ta fito?
Tana fitowa, malam.
Baka fahimta ba kenan.
A malam, tana fitowa.
Muminai Allah yana ɗaga matsayinsu, amma daga cikin muminan waɗanda suka yi ilimi, Allah yana ɗaga darajojinsu sama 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 fiye da waɗannan muminai kawai ba ilimi.
Haka ne.
Aha, to yanzu karatun ya shigo.
Akaram kallah.
To wannan sai yasa aka samu da yawa daga ciki wasu daga cikin maza da mata waɗanda suka ga cewa za su shagalta kawai da neman ilimi, ba sai sun yi aure ba. Saboda me? Saboda suna ganin darajar ilimin tafi darajar auren.
Gaskiya ne.
Ba suka suke akan aure ba. Kaga sun sha bamban da falasifa, masu falsafa sun sha bamban da su.
Suna ma kwaɗaitarwa.
Suna kan saiti na musulunci da kuma koyarwarsa. Musulunci ne ce ga kaza ga kaza, sai suka ɗauki wanda ya fi darajan, kuma suka ga cewa haɗa su biyu biyu babu za a yi, suka ce to mu mun haƙura da wannan. Akwai wata mace da ake cewa Karimatu Bintu Ahmad, ta shekara 100 ba abin da take sai karantarwa. Ta yi ilimi na ban mamaki a Makka, a nan ta zauna, a nan ta rasu. Akwai littafi da ake cewa Al'ulama al'uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj. Littafi ne malamai gwagware waɗanda suka zaɓi ilimi fiye da yin aure.
Littafi ne.
Littafi ne.
Kan malaman da ba su yi aure ba.
Kan malaman da ba su yi aure ba ko Malam Usman, kaji daidaitacciyar Hausa.
Suka fi Akram kallahu. Akram kallahu.
To wannan Karima ɗin tana cikin su wanda malamai suka kawo. Akwai wani babban malami, Mahmud Ibn Umar Az-Zamakhshari. Wannan babban malami ne, duk mutumin da ke karatun littafin Arabiya ya san zurfin iliminsa, bai taɓa aure ba. Akwai Sheikh Islam Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah, shi ma bai taɓa aure ba, wanda ya yi mujalladi sama da mujalladi 500. Ba wai littafi ba, a'a, mujalladi. Littafin da za a yi masa bandin, to ya yi sama da 500.
Volume volume.
Volume volume. To Akwai Sheikh Yunus Habib al-Basri, yana cikin malaman da Sibawaihi ya yi karatu a wajensu.
Na'am.
Shugaban nahawu.
Eh,
To shi ma bai taɓa yi ba.
Na'am.
Akwai Ibn Jarir at-Tabari, hujjatul mufassirin, shi ma bai taɓa yin aure ba. Akwai Yahya ibn Sharif an-Nawawi.
Mai Nawawi kenan.
Mai Nawawi, yawa, an-Nawawi. To shi kenan an-Nawawi.
Na'am.
Wanda ake cewa Abu Zakariya.
Na'am.
Annawawi, shi kenan Annawawi, in aka faɗa Annawawi diya ma wadatar.
Haka ne.
To shi ma bai taɓa aure ba. Akwai Abul Abbas Ahmad bin Ali al-Badawi, wani babban malami ne, waliyi ne a Misira. Al-Badawi.
Na'am.
To shi ma bai taɓa yin aure ba.
Allahu akbar.
To amma a nan abin da su malamai na usulu suke cewa, at-tariku li shay'in la yalzamu an yakuna mahruman alaihi. Mutumin da ya bar abu, wannan ba wai yana nuna abun haramun ne a kansa ba, ko kuma shi zai iya haramta shi ba. Wannan ita ce ka'ida ta malamai.
Gaskiya ne.
Suna ba da hujja da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kawo damo gyararre, sai aka buɗe akushi, sai manzo Allah ya ce, "Menene wannan?" Aka ce damo ne. Sai ya ja baya. Aka ce, "Annabi, haramun ne?" Ce, "A'a, a garinmu babu damo, saboda haka nake kyamarsa." Shikenan sauran mutane suka ci.
Su ci abinsu.
Suka ci abinsu. To kaga shine malamai suke cewa wannan wato cewa baka yi abu ba, ba ya nuna haramun ba ne ko kuma kai ka haramta shi. Saboda haka su wa'annan malamai, su da wasunsu, akwai su da yawa.
Sosai ma.
Yawwa, waɗanda suke ba su yi aure ba, amma ba wai sun haramta aure ba ne ko kuma suna ƙarfafan mutane akan kar su yi aure.
Haka ne.
A'a, su dai sun zaɓi wannan yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Su wannan ilimin, darajar ilimin, to shine.
Na'am.
Kuma kaga Imamu Suyuti, ai malamai suna cewa ƙarshe tarewa yayi a ɗakin rubutunsa. Kuma aka ce mutum ɗaya ne yake saduwa da shi, mai kawo masa abinci.
Allahu
Ƙarshe littafan ne suka faɗo masa, suka yi sanadin rasuwarsa.
Allahu akbar. Duniyar ilimi Gaskiya ne.
Saboda yawan rubutu. To saboda haka wa'annan ababe, Mal Usman, ya kamata a ce mu rinka la'akari da su. Shi kullun saiti na musulunci za ka gan shi daidai yake. Saiti kuwa na 'yan wanke ƙwaƙwalwa, za ka gan shi zai mai da mutum wani saniyar ware.
Haka ne.
Wani a ware yake, ya zo da wani sabon ra'ayi wanda yake Sai ta karo, shi da kansa sai ta karo.
Shi da kansa sai ta karo.
Mal Usman, yayi daidai. Saboda Mal Usman, kullun, wato kullun nukan tuna wa 'yan uwa, nake cewa mu nan Kano, alhamdulillahi, ba addini ba jiya ya zo mana ba ko shekaran jiya.
Gaskiya ne.
Addinin musulunci a Kanan nan akalla ka ba shekara 1000.
1000.
Yawwa.
Gaskiya.
Yawwa, ba jiya ya zo ba ko shekaran jiya. An yi buraguzan malamai.
Gaskiya ne.
An yi bijiman waliyai.
Sosai.
An yi, an yi, an yi, an yi. Saboda haka abubuwa na tarihi suna nan, sai dai kawai mu rinka mantawa. Amma wannan tunanan daga baya ya zo.
Gaskiya ne.
Kuma shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ban mana Alkur'ani da hadisan manzon Allah, ya ce muddin ana faɗakar da mutane da su, to za a keɓo su su dawo kan tafarki madaidaici.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuma kulli ya kamata mu yi la'akari da cewa saɓawa Allah lungu ne baya bullewa, mai yi sai ya dawo baya.
Wa iyazu billah. Kullalle ma.
Yawwa, kuma wato addinin nan namu, wallahi addini ne wanda yake yana fitar da mutane daga kangi na wahala da kaskanci da ci da ka.
Gaskiya, addini mai yalwa.
Addini ne mai yalwa, kuma addini ne wanda yake na gaskiya.
Gaskiya ne.
Babu wani abin da zai zama na cin karo a tare da musulmi wajen sha'anin wannan addini na musulunci.
Gaskiya ne.
To saboda haka, Malam Usman, kaci lokaci yana neman ya karaso. To da wannan ne nake fata Allah Ubangiji ya ba mu fahimta ta addini madaidaiciya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon riko da shari'a ta musulunci.
Amin.
Allah ya ba mu ikon riko da shiryarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Amin.
Allah ya sa mu fi ƙarfin shedanunmu.
Amin.
Allah Ubangiji.
Ya kawo jituwa da zaman lafiya a gidajen da ba a da jituwa da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo jituwa da zaman lafiya a gidajen da ba a da jituwa da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya kawo jituwa da zaman lafiya a gidajen da ba a da zaman lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya haɗa hankulan ma'aurata.
Amin.
Allah Ubangiji ya azurta su zuri'a ta gari.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar juna da kuma yalwar arziki.
Amin.
Allah Ubangiji ya yi mana jagora.
Amin.
‘Ya'yanmu Allah ya shirya mana su, ya kintsa mana su, ya biye da su tafarki madaidaici.
Amin.
Sawa'un ‘ya'ya ne na tsatso ko kuma ‘ya'ya ne na amana. Allah ya zama gatansu, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
To Malam Usman, bai kamata fa a ci gaba da a ƙure maka wuri ba. Da wannan ne nake cewa ‘yan uwa, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraro, a nan ne muka zo ƙarshen shirin. Sai dai ko idan Allah ya ɗora mu a sati na gaban Yesu sai mu ɗora. A madadin shi kansa malam, wato Sheikh Malam Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallacin Juma'a na faɗin jihar Kano, kazalika shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, wanda da shi ne muka kasance, a madadin dukkanin waɗanda suka dafa cikin shirin ya zo gare ku, musamman ma injiniya Salihi Ibrahim Zakari Gyaɗi-Gyaɗi da kuma wanda ya sada mu da ku, Safiyanu Haruna Kutama. Ni Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.